Salamu alaikum. Wai Sajida tana nan? Ta zo, ana son ganin ta a ƙofar gida.
Sharif Studio present Nasara.
Sarewa, ai kana da kanwa ko?
A dakata, dakata, dakata.
Wannan ne shi hankali ne.
Wallahi ka ji kunya. A ce wannan huhu lahun me kama da an kwaɓa fulawa dam ya zo ya kasa ka, wallahi ka.
Habaras, ka sani ko shawarar tashi mai amfani ne?
Yau dole a yi ta ta ƙare.
Yawwa.
To dama Sajida ce ta kira ni ta ce ta kira ka baka ɗaga ba.
Sajida dai tana son ka.
Wata Sajida?
Nasara.
Khalid, wa ka aura?
Kin ga Sajida, ba ita nake so ba.
Bigi, faɗa mu wa Khalid ya aura?
Kar ki so jin abin da zai bata miki rai.
Anti Jamila ya aura.
Anti Jamila? Wace Anti Jamila? Kalle ni da kyau, ai ko ban shekara 100 ba, na yi kwana 100.
Nake ga ma.
To ai wani lokacin ne ji nake yi kaman in shaƙe shi.
Ajiya Jamila gwamnati.
Wani lokacin kuma in ji kaman in ta aiken shi.
Duk wannan maganar da take yi akan soyayya take nufi.
Haka zalika wani lokacin kuma ji nake kaman in samu bulala in ta dukan shi da shi.
Duk duniyar nan ba mai ƙauna ta sai.
Abubuwan da kike nuna ma Khalid ba fa so mini kike nuna mashi ba fa.
'Ya'yan zamani kenan.
Hankali. Lai.
Nasara.
Dole ka fara zuwa shago saboda na gaji da ganin ka da kai da abokananka ba ku da wani abu sai dai yawon banza.
Ka ce ka gaji da ganin ina rayuwa mana. Kawai ka kosa ka kashe ni. Kai.
Dole ne ya tafi kamar yadda ya ce.
Hukunci yayi.
Na fi so in ci gaba da gasa masa aya a hannu.
Kawai ki bani wuƙa da nama.
Amma gaskiya ke ba ƙaramar shi'uma ba ce.
Nasara.
Kar ka raina ma kanka hankali.
Baba dan Allah so nake idan zai yiwu zuwa ji ba a daura mana aure da Sajida.
Mamuda, ƙarya kike yi Sajida. Me yasa bakin ki ƙaryata zuciyarki?
Me amfani zama da maƙaryaci?
Wallahi da na sani da na ɗaɗa maka mari wallahi kila na huci.
Na farko, kalmar kishiya, ko da da wasa ne zan iya mutuwa.
Nasara. Producers Umar M. Sharif, Mustapha M. Sharif, Story and Screenplay Abdul M. Sharif.
Baban na roƙe ki na ce ki mishi girki ba. Na gaji da irin wulakancin da ke mu.
Wallahi ƙarya kake baka gaji ba. Ka tsaya kana min hargagin ka na banza da na wofi a matsayin ka nawa?
A matsayina na mijinki.
A Allah miji. Sannu miji.
Directors Mustapha M. Sharif, Nasir Ali Koki. Nasara. Visit us on YouTube channel Abdul M. Sharif Online. Subscribe and press notification bell. Nasara coming soon.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Wayo mahaɗin rayuwata.
Ai na yi ƙoƙari da na rako ki nan.
Babu wani ƙoƙarin da kika yi wallahi. Awa ta nawa a gidanku?
Ko awar ki nawa, ni na san na yi ƙoƙari.
To shikenan. Sai an jima kenan?
Za mu yi waya dai.
Ok, shikenan. Ni waya ko?
Ke ce mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa. Ke ce mahaɗin rayuwata, ke ce mahaɗin rayuwata, ke ce mahaɗin rayuwata, ke ce mahaɗin.
Alawar zuciya, ruhi da sassan jiki sun fi so ko da yaushe su kasance a tare da ke domin samun natsuwarsu. Alawar zuciya, kin zama tamkar bugun numfashi a gare ni.
Farin ciki na, idan akwai wanda zuciyata take ambata kullum, bai wuce kai ba. Kai ne dukkanin wata walwalata da jin daɗi. Domin idan na yi kuskure, kai ke nuna hanya.
Alawar zuciya, wasu lokuta idan na yi nazari da kaifin basira, sai in ga babu wanda ya kai ni ƙaunarki bare ya fi. Ke ce na'urar da ke sarrafa zuciyata a duk lokacin da kika so in yi alfahari da ke.
Farin ciki na, in tambaye ka wani abu?
Allah ya sa ina da amsar tambayar ki.
Na san kana da shi, shi isa ma zan yi maka wannan tambayar. Farin ciki na, wani abu ka fi so a rayuwarka?
Idan akwai wani abu da nake so kuma nake ƙauna ya zama komai na rayuwata bayan ke, to ban gan shi ba.
Da gaske farin ciki na?
Eh, alawar zuciyata, ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal, ke na baiwa makullin zuciyata kuma na shirya tsaf don in baki rayuwata.
Mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwata.
Yaya?
Tashi tashi, me ke faruwa?
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Me ya faru baki shirya kin je Islamiyya ba?
Eh yaya, ka san yau Alhamis, gobe Juma'a ba Islamiyya. Shi isa ka zo.
Oh, haka ne. To lafiya?
A daman akan maganan nan ne na jiya, shine na zo in baka haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Kar ki damu. Abin da kika yanzu daidai ne. Dama idan mutum ya yi laifi kuma ya gane ya yi laifinsa, to sai ya ƙoƙarin gyarawa. Ni na yafe maki, kuma ina fatan ba za ki ƙara aikata laifi makamancin wannan ba.
Na gode.
Ba matsala.
Amma na ji kamar Abba yana cewa ka same shi a rafi, ko Umma bata faɗa maka ba?
Kin ga na ma manta, zan biya ta wajen shi idan mun gama abin da za mu yi zan wuce kasuwa.
Shikenan. Sai an dawo.
To a dole ne ka sha wahala. Irin wannan aiki naku? Ni fa wannan aikin naku wallahi ba na son shi. Dan dai babu yadda muka iya ne. Ya riga ya zama hanyar cin abincinmu.
Kar ki damu amaryata. Kin san komai na rayuwa yana da lokaci. Wata rana za a yi kamar ba a yi ba.
Amma ka san ina ji da kai. Ba na son abin da zai wahalar da kai ko ya jigata ka.
Kullum burina baya wuce kasancewa da ke rabin jikina.
Ni ma ba ni da wani buri wanda ya wuce wannan.
Kin san wani abu ne? Ni da ke mun kasance kamar Hassan da Husaina.
Haka ne mijina. Ubangiji Allah ya bar min kai, kuma Allah ya bar mu tare. Yanzu me kake da buƙata in je in kawo maka abin sha?
Well, ki kawo min tea kawai in sha, dan ji daɗi.
To shikenan, an gama.
Ba dole ka ga fuskata ta canza ba, na yi nisa da farin ciki na. Ka san yadda nake tsananin son ka, amma me yasa za ka yi min nisa? Kuma ka san ba zan iya jure rashin ka ba a gare ni daidai daƙiƙa ɗaya.
To yanzu dai na yi kuskure, amma ina neman afuwa bisa ga kuskuren da na aikata.
Bayan ka sa zuciyata cikin wani hali, kuma ka ce min in yi haƙuri, ni dai babu wani haƙurin da zan yi.
Ko kuma ki yanke hukunci daidai da laifin da na aikata domin samun salama a cikin zuciyata.
Farin ciki na babu wani hukunci da zan iya yanke maka face in ce ina son ka.
Ba zai yiwu ba. Ke fa sarauniya ce, ni kuma bawa ne a gare ki.
Don Allah ina roƙonka kada ka sake barin zuciyata cikin maraici.
Mahaɗin rayuwata kamar a mafarki abu ya zamto gaske.
Angona.
Na'am?
Ka san ko abin da idan na tuna ke ɓata min rai wani zubin?
Me kuma ya faru? Kike wannan magana? Ko wata ta taɓa ki ne kike ƙoƙarin yi min gugan zana?
Ko kaɗan. Kawai wasu ne dai waɗanda ba san me so ba. Waɗanda suke kushe so. Na rasa me yasa hakan yake faruwa.
Duk wanda yake kushe so bai san me ake kira so ba, sannan bai san daɗin da ke cikin so ba, kuma bai san ƙunar da ke cikin so ba. Soyayya ta fi komai daɗi kuma ta fi komai azabtar da zuciya.
Haka ne kam. Musamman idan kai dace a soyayya. Za ka ji duk duniya kamar babu wanda ya kai ka. Amma fa idan ya juya maka baya, za ta rusa dukkan wani farin ciki da yake cikin zuciyarka.
Haka ne, mu sai dai mu gode ma Allah da ya azurta mu.
Gurbi na zuciya ya kekewaya. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce, na ce ke ce, ke ce mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwata. Ya kekewaya. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce, na ce ke ce, ke ce.
Me haka alawar zuciya? Don Allah ki daina zubar da ƙwallonki. Ko so yake zuciyata ta buga ne? Ina son ki alawar zuciya. Ba zan so ganin zubar hawayenki ba. Ina ƙaunar ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk rintsi ina tare da ke.
Farin ciki na ban san ya zan yi da raina ba. Cikin kowace daƙiƙa son ka yana taɓa min rai. Sai in ji ni kamar wata mai hauka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Son ka tamkar wani numfashi ne a gare ni. Yayin da na rasa ka na wa'ansu daƙiƙa, tabbas za a iya rasa ni cikin wannan duniya.
Ba zan bar ki ba. Zan zauna da ke har abada tamkar bugun zuciya. Me yake tunani zai faru yayin da ɗan adam ya rasa bugun zuciyarsa? Ina son ki kuma na yi alƙawarin rayuwa da ke cikin soyayya.
Ko da ba za ki yafe min laifin da na miki, zan so ki tsaya ki saurari abin da zan faɗa miki.
Babu abin da zai sa in tsaya in saurare ka.
Mahaɗin rayuwata.
Taho mu tafi.
Ya kamata ki tsaya ki saurare shi.
Ka san shi ne da zaka ce in tsaya in saurare shi?
Waye shi?
Shi ne Rafiq wanda nake baka labari. Shi ne wanda ya sa ni cikin damuwa. Shi ne wanda ya sa na tsani kowa a rayuwata. Shi ne wanda ya salwantar da rayuwata.
Me yasa ka zalunce ta? Me yasa ka ci amanar soyayya? Me yasa ka zalunce wanda yake son kasancewa tare da kai?
Ba ni da amsan wa'innan tambayoyin da kai mu. Amma zan so ku tsaya ku saurari abin da na zo muku da shi.
Kar ka yarda da shi, Faisal. Ka taho mu tafi.
Biyarsa mai zafi ko kalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa,